Watan ba yarinyar da Daji Kure ke nema ba ne?
Tabbas wannan ita ce. Ku bari ta ƙarasa, eh, daga zaran ta tabo za ta wuce, sai mu bi ta muƙaddaman mata.
Tabbas ya kamata mai sauri mu je mu ɗau rayuwanta.
Lallai na san gidansu, sai mun je mun ƙaddamar mata, dole ne.
Umaira masoyiyata. Umaira, sai kin mun uzuri fa, sakamakon yau a sama nake. Ai saboda za ki zo ne, ina fatan ki zo ki gani a cikin farin ciki, shi yasa na ɗan ɗaɗɗeba abubuwa, kin dai gane ai. To amma Umaira, kin san wani abu? Na bugo kati na auren mu cikin farin ciki da jin daɗi saboda na riga na ƙosa. Na aika da shi gidanku gurin mahaifinki da tunanin zai ansu wannan katin da farin ciki. Wai daga baya sai ya sa aka dawo min da wannan katin da baƙaƙen maganganu munana. Umaira, ina ganin fa mahaifinki sai na nuna mai jan idona shine za mu zauna lafiya ya bari na aure ki.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka san ina son ka, ban san ɓacin ranka. Maganan daɗi na kuma ka share maganan daɗi na. Shi da kanshi in ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da kanshi zai zo wurinka akan ka turo ai auren, kowa ya huta. Su ma hankalinsu ya kwanta.
Ki ce daɗi zai saki kari zai bari na aure ki. Kutuma durin uwa. Zan gayyato marasa ji a je ƙofar gidanku ai kiɗa, ai rawa, ai shaye-shaye, a ji daɗi saboda daɗi ya saki kari.
Gaskiya ne. Ina matuƙar son ka sosai. Idan har daɗi ya ce zai aura min wanda ba kai ba ne ba, gaskiya kam sai dai in zama gawa.
Ina! Ai ba za ki taɓa zama gawa ba. Billahi lazi sai dai ki zama amarya a gidan Daɗi Kuri. Ke kaɗai ce wallahi. Ai, a ce kin zama amarya a gidana. Za a ɗibi shagali ba.
Wallahi ka san ina zo wurinka ban jin tashi ne. Kuma ga daɗi lokacin dawowan shi yayi. Ni bara na samu wuce.
Wai a ce wannan kayan ta Daji Kure shi kaɗai, kutuma bura uba. A nan bikin mu za a sha shagali. Ni kaɗai ne Daji Kure, sarki a gurin Humaira.
Sumayya, me yasa na ganki a nan wurin a wannan lokacin? Ba dai guduwa za ki ƙara yi ba.
Mustapha, kuma ma an gudun ban gidan mu saboda maman mu, wallahi ba zan iya zama mu kuma ya shiga duniya kawai.
Sumayya, da kin tafi shi zai ɓata mana rai. Bayan kin yi mana alƙawarin cewa ba za ki taɓa barin garin nan ba tare da sanin mu ba.
Tun bayan da mama na ta mutu, ban taɓa samun farin ciki a kwayan ido na ba.
Subhanallah. Wai me yake faruwa ne haka? Menene yake faruwa haka? Za mu je mu samu babanki, idan har zama a cikin gidan shi ba zai yi ba, to za a kai wa hajiyar mu ke ta ci gaba da kula da ke da tarbiyyantar da ke. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Wannan rayuwa haka babu imani. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Yanzu haka kafa na ma ba na iya taka wannan gwiwan saboda ran da mama na ta jefo ni daga cikin ɗaki.
Subhanallah. Mustapha.
Na'am.
To ku jira na a wurin nan, bari na je na samo mashin na ɗauke ta na kai ta gida.
To insha Allah.
Yawa.
Sumayya, ki yi haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ki yi haƙuri, wata rana sai labari.
Titi. Mu batta ta tsallaka titin nan, eh, dan ta tsallaka titi ko a ƙofar gidansu ne za mu je mu kaddaman mata. Guys, mu mai da makamai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaga ai abin da ake so kenan, ko ba haka ba?
Ina ne kawo?
Ah, yawwa, san da zuwa. An dawo? To ya makarantar? To madalla, na taimaka. Yawwa, sannu sannu. Yawwa, kana magana.
Eh wallahi ranka dai.
To madalla.
Wallahi ai wata kan faɗan manzon Allah ne
sallallahu alaihi wasallam.
Cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya halicci guda biyu ne.
Gaskiya ne.
Kaga hannayenka biyu ne, yatsunka biyu ne, leɓenka sama da ƙasa biyu ne, ga giranka, ga hannayenka, ga ƙafafuwa, sai dai yanayi na rayuwa kaddara in aka halicce ka Allah zai iya sauya maka mafi alkhairi.
Wannan gaskiya.
Amma Allah kaɗai shine ɗaya.
Wannan gaskiya.
Daga shi bai da kisha.
Ina
Shi kaɗai ne, amma duk abin da aka halicca guda biyu ne.
Guda biyu ne.
Ga gaskiya, ga ƙarya.
Ga mace,
ga namiji. Yawwa, ga Hawwa'u, ga Adamu. Ko haka ba ne?
Wannan gaskiya babu komai.
Alhaji Alhaji Allah.
Na gode. Eh mana, to ya za To rayuwar kenan.
Wallahi kuwa.
Wata rana sai ka ji bamu nan.
Razumi.
Na'am baba.
Musa ba.
Na'am baba.
Ya aka yi na ganku da Sumayya kun zo man da ita da lasariyan nan?
Wallahi baba, gidan nan ne kama akwai matsala. Saboda mun haɗu da Sumayya kwanaki ma mun haɗu da ita, mama ta kore ta, mun mai da ita. To wannan karin kuma muka ce ba za mu mai da ita ba. Shine muka ce ya kamata mu zo nan a san yadda za a yi.
Haka Haka.
Shi yasa muka ce bari mu zo.
Sumayya.
Na'am baba.
An kore ki aka ce?
Eh baba.
To ni gaskiya fisabilillahi ka san ita wadda ta riga ta rasu. Ita tana zaman kishiyan uwan mahaifiyarta ne. To ta riga ta sa mata karan tsana.
Hello? A'a, yanzu zan gaya mata, me kake gaggawa? Ka gaya mu in can? Eh, normal ne, na san ka ai baka da matsala. A ba matsala, yanzu ni ma zan fito. Kakka da. Yawwa. Eh, Shafa. Shafa. Wai Shafa ba ta ji na ne?
Wai me ne kake ta wani kwakwala
Ni fa ban san iskanci fa a cikin gidana, ina da iko in juya duk wanda na ga dama, ina miki magana kina mun wulakanci da ka ga dama. Ba na so.
Sai kai ta kwala min kira.
To yanzu dai ta kare, ta zo kankan. Wannan rashin kunyan naki ta zo ƙarshe. Dan haka dan riƙe nan.
Me zan riƙe?
Ki riƙe ki gani mana. Duk da na san dai ba karatu kika iya ba. Ga yanan kati ne na bikina saura sati 2.
Bikinka?
Ya za ki yadda wannan abu mai daraja har cikin zuciya na na ji shi.
Bikinka ba ka ce min.
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Shatu. Kin santa Shatu, ita zan aura.
Namiji kenan.
Idan kika ci gabar matsawa kina cewa namiji, akwai fa matsala can gida ma fa akwai namiji fa.
To ai inda sabo na saba in dai zagin ka ne. Amma ina mai tabbatar maka kaga gidan nan? Ni kaɗai ne ba wadda za ka kawo ta cikin gidan nan.
Ina nan da kai, ba wanda za ka kawo min ita a cikin gidan nan, na gaya maka. Ba wani auren da za ka yi.
To shafa can ɓangaren za a bar shi ne ya lalace a banza?
Wannan kuma kai ta shafa.
To wallahi ba zai yiwu ba. Babana mata biyu yayi, ni ma wallahi sai na yi mata biyu.
Sai in ji, sai in
Iskancin banza, iskancin wofi. Riƙe.
Riƙe me?
Ba za ki riƙe ba? Ke zai taimaka.
Bani.
Amarya ya zama wajibi.
Amarya.
Ki fara gyare-gyare gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shafa. Nan ina tunanin na rantse da Allah akan wannan abin da kika yaka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina nan zan dawo wallahi da kin je gidan.
Abin da ka iya kenan kullum. Abin da ka iya kenan kullum, kuma ina nan daram.
Kaje iska. Tab. To wannan ihu da ta yi, Allah ya sa maƙota ba su ji ba. Dan kaga gidan su mijin fizan nan munafukai sun yawa a ciki. Ana ɗauka na babban yaro a waje in fito ina fankama a ce matana tana juya ni, wallahi ba zai yiwu ba, bari in fita.
Ai ƙawata, zan jajirce miki. Don ganin burinki ya cika na sa auren Daddy Kure.
Ummi kenan. Tabbas kina bani shawarwari mai kyau. Kuma ina jin daɗin shawarwarinki saboda suna yi min amfani. Fatana da addu'a na ke ma Allah ya baki wanda kike so. Ko da ma ya baki.
Wa kenan?
Ko ba Shamsuddin ba?
Eh, shine. Ƙawata, muna ta magana baki ce komai ba.
To me zan ce?
Tunda sun fi dace da Usman ai.
Wai ke kan da an yi magana ki ce Usman Usman, da an yi magana baki da wani magana sai Usman. Ke mace ce, me zai sa ba za ki je ki same shi ku yi soyayya ba? Sai an yi magana ki ce wani Usman Usman.
Salamu alaikum. To. Ina ta je? Salamu alaikum. To ba kowa ne a gidan nan?
Ya waye ne? Wai waye ne? Bibi kulafucin ne da naci. Sai uban sallama kin ba an samu ba sai ya ƙara gaba ba. To ba kowa a gidan. Tunda kika cikin yi sallama ɗaya kin yi bi ba an samu ba sai ki koma ba. Kin ishe mutane sai kulafuci kike yi da wani dogon sallama a nan wurin.
To ban juya ba. Na ce ban juya ba. Wurin ki na zo?
To ba wuri na kika zo ba ne, kika zo gurin ta bata no kuma ba kowa a gidan. In kuma za ki zauna ki hira da gida ne sai in gani. Wai ke tsaya, me ma kike zuwa yi a gidan nan ne wai? Dan Allah dan Annabi me kike zuwa a gidan nan ne? Ki je ki zaman aure mana. Ke ma ki je duk ran da kika zo gidan nan sai muga tashi hankali da masifa. Mu da muke zaman aure ki hana mu zaman aure ke kuma kin ki.
Dakata, kin zo daidai inda nake so ki zo. Kin zo daidai inda nake so. Kin zo gurin. Ai tuntuni ina so dama ki zo wannan gurin. Sai yau Allah Ubangiji ya taimake ni, to yau ƴar uwata ba ta nan. Inna ma ba ta nan, na ma gode ma Allah duk wanda nake gidan nan inna ba ta nan. Yau zan miki dukan tsiya, zan miki duka, zan kwantar da ke sai kin gane kuranki.
Allah ya kiyaye in haɗa jiki da mai ƙashin tsiya. Ni in yi damba da ke in kwasa ma kaina talauci da baƙin tsiya. Allah ya kyauta. Ni Allah ya kyauta in yi damba da ke.
To ai kin riga kin kwasa.
Ni Allah ya kyauta ta.
Matsiyaciya. Ai da kin tsaya da kin ga yadda ake dukan mutum. Wallahi dukan tsiya zan miki in kwantar da ke. In ya so mijin naki in ya dawo ya nemi kuɗin magani. Haka kawai ni wannan wani irin masifa ne. Mata ba mijin ku ɗaya ba. Tun yaushe aka daina yayin wannan irin kishin saurin? Tun zamanin jahiliya. Amma kin zo kin fitini yarinyar mutane a cikin gida? Ba mu yau da ma mijin ku ɗaya ne sai a ce mijin ku ɗaya. To ba mijin ku ɗaya ba. An ɗauko yarinya an kawo miki amana nan muka zo muka kawo ta muka ce miki amana muka baki. Har da karɓa kina mana dariya, ashe munafincin ki yana cikin cikin ki, to mugun halin ki ya fito. Munafuka kawai. Ai za mu haɗu. In kere na yawo zabo na yawo, wallahi za mu haɗu.
Za kuma ki gane kuranki, sai na sauke miki haukan da ke kanki. Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi.
Munafuka mara kunya. Ni ina magana kina abin eh mara kunyan yarinya eh dan ba ki da kunya ni ki zo ki je kina gaya ma babanki abin da na ce. Wato ke ga ki munafuka ko kin je kina faɗa masa, to kin gaya mishi ya zo ya kashe ni kenan.
Wallahi mama ba ni na gaya.
Ba ke kika faɗa ba, wa ya faɗa masa?
Wallahi Harazimi ne mama.
Ai Harazimi ko? Wai shi munafiki ko algungumi to zai zo ya same ni. Munafiki kawai mara kunya. Shi ne Ba zan yi haƙuri ba, kuma Harazumin zai zo ya same ni da shike shi ya zama munafiki ne algungumi mai hada rikici ko mai hada husuma ko wallahi zai zo har gidan nan ya same ni kuma zai ga abin da zan masa.
Dan Allah ki haƙuri.
Kuma bara ki jin gaya miki gidan nan wallahi sai kin bar shi, kina so ba kya so sai kin bar wannan gidan. Dan ki jin gaya miki.
Dan Allah mama ki haƙuri.
Gara ma ki ma daina bata bakin ki tun kina wannan bana haƙuri ma kina bata ma kanki lokaci ne kuma kina bata bakin ki ne. Wannan haƙurin da kike bani ba zai taimake ki ba. Tun muna mu biyu kina son kanki da lafiya da zaman lafiya ki tattara ina ki ina ki bakin ki alaikum ki ƙara gaba. Na gaya miki idan kuma baki tafi ba wahalan da zaki ɗanɗana a gidan nan wallahi sai kin gwammace kiɗa da karatu. Na gaya miki ki rufe min baki kan mara kunya kawai. Shi kuma baba naki da ya ɗaure miki gindi zai zo ya same ni. Da yake wani magana har ki je ki haɗa baki ke da Harazimi zai zo ya same ni a nan gidan. Munafiki sai ya dinga magana kamar wani mutumin kirki. Duk ina daidai da ku.
Daɗi. Ina jin daɗi saboda na gagara, na zama shahararre, kowa tsoro na yake. Ƙarshen jin daɗi shine ranar da zan kawo ƙarshen baban jagwa da mai sammatsi.
Kuma da sannan kanka za ta cimma ruwa.
Sa ma mai gida.
Wannan tausan tana biya kuwa?
Over.
Ya kamata a ce a man kyautar ɗan bansuru da uwarsa mai gida.
Babu ranar jin daɗi da farin ciki irin ran da zan samu damar na kashe baban jagwa da mai sammatsi. Shi ne zan yi caji hankali na a kwance. Zan so a ce kowa ya mutu a ba mu mu kaɗai a cikin duniya da ni da ku da jin daɗi.
Musamman ma daga ni sai kai wallahi.
Ba wai ba ne nawa.
Daga shi kai sai shi, ni kuma ɗin fa.
Kai ma kana gefe na da kai za mu mutu.
Ka ce za ta fashe.
Duniya. Kai uban tafiya.
Ha?
Ni ban ga jajaye ba ne a gefe na lafiya.
Mana aikin gafara mai gida. Kwana biyu ɗan uwan mahaifinsa wanda yake zaune a gidansa shine bai ji daɗi ba. Dalilin da ya sa baka gan shi ya biyo ta yanki ba kenan. Na tabbatar da cewa yana nan tare da shi. Ka ja kunnen mu akan cewa duk abin da za mu yi mu dinga tunawa da martaban mahaifa. Ai mana aikin gafara.
Haka yake mai gida. Ai abin da ya sa ba mu gaya ma ba, saboda ni na ga yau kana cikin caji ne. Shi ya sa ba mu ce ma komai ba mai gida.
To ai sha ba shashanci ba ne.
Ai ba ne mai gida.
Ina sane da abin da nake koda na yi caji, ina sane da kowa a cikin yarana. Duk wanda na juya na gaban gani ba na san ina ya je sai na ji dalili.
Haka yake mai gida. Sa yi ma.
Ba za ka gane haka ba sai an kawo warin su mummuke. Za ka ga yadda nake fulla wuya.
Da gaske ne mai gida.
Sai ka sha mai gida.
Yalo, ba na jin kana kawo gaisuwa, ya aka yi ne?
Allah ya taimaki mai gida. Yanayin tsaron gurin ne sai ana tattara hankalin guri ɗaya. A wuce haka, mai gida.
Kai kuma ba.
Allah ya taya maka oga, muna nan muna jira.
Allah sarki duniya, na gagara.
Gida, mai gida, akwai matsala.
Ka je cikin daji ka ɗauki gawar budurwarka Humaira kafin namun daji da angulaye su cinye ta. Humaira! Humaira!
Assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, Inkiya Laziyo, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Na zo na tallata muku wani sabon kamfanin maganin musulunci, wato Dr. Sharif Abdullahi Islamic Medicine. Dr. Sharif Islamic Medicine sun tanadi ingantattun magunguna na dukkan cututtukan da ke damun al'ummar duniya. Ina masu fama da ciwon da ke karya garkuwar jiki, wato HIV. Ina masu istimina'i, wato wasa da gaba? Wannan illa ne ba ɗan ƙarami ba, domin kuwa yana haifar da cututtuka daban-daban kamar ciwon mantuwa, ƙanƙancewan gaba, hana haihuwa da sauransu. Ina mazaje masu saurin inzari, ina masu fama da ciwon ƙoda, ina masu fama da ciwon ulsa, ina masu fama da ciwon sanyi. Sanyi sunansa ne sanyi, amma matsalolinsa ko in ce illarsa suna da yawa. Akwai sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sannan akwai sanyi mai sa ƙurajen jiki. Akwai nau'ika daban-daban na ciwon sanyi. Ina masu fama da ciwon hanta, ina masu fama da hawan jini, ina masu fama da ciwon daji, ina masu fama da sikila, ina masu fama da ciwon siga wato diabetes, ina mata masu rikicewan al'ada, ina masu toilet infection, maza ko mata, ina masu fama da typhoid, ina masu fama da matsanancin ciwon ciki, ina masu yara masu ƙarancin ɗaukan karatu, wato matsalar riƙe haddan karatu. Kowane cuta kafin ya zo duniya sai da maganinsa ya zo. Dr. Sharif Islamic Medicine babban reshen su yana cikin garin Kaduna, Ahmadu Bello Way, Kontagora Road, kusa da Fidelity Bank. Za a iya samun su a nambar waya kamar haka. Sannan a wannan account number ne kadai za a iya tura kuɗi domin tura saƙon magani. Sannan saƙon maganin ka zai iya zuwa a duk inda kake a faɗin duniya. Allah ka kare mu da lafiya.
Irin matsayin da mijinki yake samu yanzu, amma a ce kuna zaune a irin wannan gida?
Ƙananan ma'aikata ma wa'inda ba su kai ka ba sun yi manya-manyan gidaje, amma jibi har yanzu muna cikin wani gidan.
Ina son ki kalli makabartan nan gaba ɗayanta. Yanzu za ki iya gaya min wanda suka ji daɗi suka hole da wanda suka tsaya akan gaskiya? Shin me zai sa ya zalunci mutane ya kwashe kuɗinsu domin ya gina katafaren gida?
Wai an ce za ka kai iyayen matanka aikin haji?
Eh, da gaske ne.
Ni da nake mahaifiyarka gani nan ban taɓa zuwa aikin hajjin nan ba.
Yanzu Safwan, ni ba ni da mutuncin da za ka ɗauke ni ka kai ni asibiti. Sai dai kemis za ka kira a zo a duba ni.
Shi ma zai iya duba ki.
Kika ce ɗanki ne wanda kika haifa da cikinki.
Ni na haifi Safwan da cikina.
Saboda kawai karyan arziki ya same ni, kice in sake ki?
Ka san fa an ce idan har kariyar arziki ya zuwa mutum, to duk wani abu da ya mallaka karewa yake baki ɗaya.
So amma shi Allah almusawwir ne.
A rayuwata ba na son mutum mara ji. Sa'an nan ba na so in faɗa wa mutum magana amma ya ƙi ganewa. Hakan yakan sa ni ya tunzura ni har na aikata ne abin da ba na so na yi.
Hamza ya sani a gaba gaba ɗaya aure na da Salim ne baya so, na rasa dalili, wai shi yanzu ya dawo, lalle shi zan aura yanzu.
Me yasa bai faɗi haka ba tun a baya? Sai yanzu?
Kamar yaya?
The pride of any father is to have an innocent, successful and educative family. Bawasa Creative Studio brings a new concept drama with the actors and actresses in a family saga. Auren mu da ke.
Ya daga turo sako na kawo hannu zan ɗauki waya kawai kin sauri kin ɗauka, me haka?
Ba komai.
Ban wayar nan.
Na ce ki ban wayar!
Amma ka bani mamaki. Na ɗauka cewa kana da jarumtar da za ka iya ƙwatar soyayya ba da wuƙa ba.
Ka ga da nan in muka je filin ƙwallo, penalty, ido na a kulle nake, sai dai in ba da pop sai ka ji go.
Abin da ya hana ni aure kenan.
Ƙawata, da alamun da yau da zafi zafin ki kika zo. Ya kamata da ki ringa tada ni saboda abinki da sabon shiga.
Ɗauko wayanki ni dai ki kwashe wannan lambar dan yau da shi zaki chat.
Aurenmu da Ke. A tough guy trying to destroy a young lady with a good heart life through making her his love, while she is dating a calm and a good respected educated guy with a good home background. Aurenmu da Ke.
Kawai idan kina son kwanciyar hankali, to ki bi abin da na ce miki, saboda kin ga ba mu da lokaci.
Ta yaya zan amince da shi? Kuma saboda menene zan yarda ni na ƙara bin sa?
Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki cire duk wata damuwa a cikin zuciyarki.
To wallahi tallahi ba za ta auri wani ba idan ban aure ta ba, wallahi tallahi babu wanda ya sai aure ta wallahi.
Aurenmu da Ke. Fighting between the two lovers, the good and the bad, in a love triangle. Who can succeed? How and when? Find out in Aurenmu da Ke, a Honorable Hamisu Bawasa web series. Written Najib Marubuci, produced and directed by Honorable Hamisu Bawasa.
Malam, wani irin hauka ne wannan? Me haka? Bashi! Bashi ya mare ni.
Ki wuce na ce, so ke zuciya da ta ɓaci.
Amma
Amma
Bari in gaya ma, dan na ƙara ganin ka ƙofar gidan nan ko, to abin da zan yi maka sai ya fi abin da nema yanzu.
Zuwa gidan nan yanzu na sa kafa. Kuma ka sani, aurena da Firdausi wallahi ba makawa.
Aurenmu da Ke, coming soon.